أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan suratu Yasin, sura ta 36 mai ayoyi 83. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 28. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 29 ko kuma bisa kan aya ta 30, ya hasaratan Allah ibad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya hasratan alal ibad, ya bakin ciki da ladama akan bayi, ma ya atihim min rasulin, wani manzo ba zai taba zo masu ba, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai sun kasance suna izgili game da shi. Alam yarau kam ahlakna qablahum min alqurun, shin ba su gani ba nawa ne muka hallakar gabanin su na daga alƙarnoni, annahum ilaihim la yarji'un, lalle su ba su dawowa zuwa gare su. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, kuma haƙiƙa dukkaninsu, wato face gaba ɗayansu ababen halartarwa ba ne a gaba gare mu. Allah ta'ala ya ce, ya hasaratan alal ibad, ya bakin ciki akan bayi, ya ladama akan bayi. Wato Allah ta'ala yana faɗin abin takaici da abin ladama da abin bakin ciki game da abin da wato bayi suke aikatawa na kawar da kai game da ayoyin Allah, game da manzannin Allah. Kenan bayan Allah ta'ala ya ba da labarin waɗancan waɗanda aka turo masu manzanni guda biyu suka ƙaryata su, Allah ya turo cikon na uku ya ƙara ƙarfafa su, amma duka suka ƙaryata. Wani mutum ya zo yana masu nasiha su bi manzannin nan, suka kwamce shi, suka kashe shi. To Allah ta'ala wato ya hallaka su, su ma ya yi masa azaba, aka turo mala'ika yi masu tsawa guda ɗaya suka zama toka. To shine Allah ta'ala yake cewa ya abin ladama, ya abin baƙin ciki, abin takaici akan bayi, wani manzo bai taɓa zo masa ba a tarihi sai sun ɗora mai izgil. Kenan wannan ya hasratan alal ibad, shin wannan magana ta cewa abin baƙin ciki akan bayi, wa yake faɗin wannan magana? Shine Imamu Dahaka, Allah yi mai rahama, ya ce mala'iku ne suke faɗin haka. Mala'iku ne suke faɗin haka cewa wannan abin baƙin ciki ne, abin ladama ne, a ce wani manzo bai taɓa zuwa ba sai mutane sun yi mai izgili. Wasu malamai suka ce ya hasaratan alal ibad, wannan an faɗi ne a matsayin wato duk wani mai tausaya masu wanda zai ga halin da suke ciki, to zai iya ganin abin baƙin ciki da abin takaici, ta yanda duk manzon da ya zo masu sai sun mai izgili, sun kawar da kai game da abin da ya zo da shi. Wasu malaman tafsiri suka ce ya hasratan alal ibad, wannan wanda ya faɗi wannan magana shine wato wannan bawan Allah mai imani wanda suka kashe, aka ce mai ya shiga aljanna. Shine yake cewa abin takaici, abin bakin ciki game da bayi, wani manzo bai taba zo masa ba sai sun yi mai izgili, bayan ya yi gurin inda ma mutane sun san halin da ya shiga na ni'ima da jin daɗi da samun gafara da aljanna. Wasu malamai sun ce ya hasaratan alal ibad, wannan magana ta su waɗannan mutanen ne guda uku, waɗanda wato ta su wato manzannin ne guda uku wanda su suka tsira. Kenan don malaman tafsiri suna faɗin akwai wanda suke ganin cewa manzannin nan sun tsira. Allah bayan Allah ta'ala ya kaddara wannan bawan Allah sun kashe shi, to su kuma Allah ya saukar masu da azaba.
Su kuma wannan manzanni guda uku sun tsira, to sai suka ɗora jin takaici da baƙin ciki game da halin da bayan Allah suke ciki, na cewa duk in manzanni suka zo masu sai sun yi masa izgili. Wasu kuma suka mai da zancen ga su kafiran, kenan ya hasaratan Allah ibada, suka ce kafiran ne suke faɗin haka nan. Suka ce alal ibada, ma'ana suna jin ladama ne da baƙin ciki akan yanda manzannin nan suka kubuce musu, ga azaba ta zo, ga manzanni sun riga sun tahi, ba su miƙa wuya ba suka yi imani. Ma ya atihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, wani manzo ba zai taɓa zo masu ba face sai sun kasance suna izgili game da shi ba. To wannan wato shine sunnar dukkanin sauran bayan Allah. Yawancin mutane in dai Allah ya turo manzo, to manzon nan izgili za su mashi, su ƙaryata shi, su ɗora kuri da gargajiyarsu da al'adunsu da abin da suka tarda kakanninsu da iyaye a kai. Yasa Allah ta'ala a cikin suratul Zariyat yake cewa atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Shin wai wasiya ne suka ma junansu da izgili ga manzanni da kuma ƙaryatar da manzanni? Allah ya ce ba wasiya suka yi ba, kawai su mutane ne masu ƙetare iyaka. Alam yarau kam ahlakna qablahum min alqurun. Allah ta'ala ya ce shin ba su gani ba nawa ne muka hallakar gabanin su na daga alƙarnoni, al'ummomi nawa muka hallakar gabanin su, gayya al'umma ɗaya bayan ɗaya guda nawa ne wanda muka hallakar da su gabanin su, annahum ilaihim la yarji'un, lalle su ba za su dawowa ba zuwa gare su. Allah ta'ala yake tunatar da su yanda wasu al'ummomi suka zo suka rayu, Allah ya kashe su, wasu suka zo Allah ya kashe. Wannan aya ce wato wa'azi ne, duk wanda bai wa'azu ba da wani to shi ma za a yi wa'azi da shi. Annahum ilaihim la yarji'un, lalle su ba su dawowa zuwa gare su. To wannan yana nuna kenan duk wanda Allah ta'ala ya hallakar da shi, duk wanda Allah ya kashe shi to ba zai dawo ba. Cikin haka akwai mayar da martani ga wasu da suke raye cewa wai akwai wasu halittu da za su dawowa kamin tashin alkiyama, wanda wasu aƙidu cikin wato masu jingina kansu ma da musulunci suna da irin wannan aƙidun na cewa akwai wasu wanda za su dawo a duniya bayan sun tabbatar da mutuwansu, amma za su dawo kamin kiyama ta tashi. Wannan ayat ta nuna cewa annahum ilaihim la yarji'un. Da kaga mutum ya taso tashin alkiyama, amma idan Allah ta'ala ya riga ya kashe mutum babu zancen tasowa. Kuma wannan yana mai da martani akan wasu daga cikin sufaye wanda suke da ƙudirin cewa shehunansu suna tasowa. Wani magani yake shehun shi kawai bai mutu ba, kamar shi ya fi ƙarhin ya mutu saboda tsabar jahilci. Shi yake a shi shehuwa na ai yana cikin waɗanda su kawai suke da abun. To me suke da? Allah ya kashe shi, kayan shi ne, halittar shi ce. In ma kana takama da matsayin shi da izzan shi, in kana da hankali ya kamata ka gano matsayin nashi ɗaskanawa ne yayi daga cikin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam ba a ce yana dawowa ba. Babu wani mutum wanda yake cewa ya haɗu da manzon Allah sallallahu ko ya gan shi gaban gwan ɗakin shi ya bayyana. Kaga in ka ce kaga wani mutum da ya jima da mutuwa, ka ce ka gan shi ya bayyana ga bangon ɗakin ka, to kenan kana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ya nuna in Allah ya kashe mutum bai tasowa, in kuma kaga ya taso to alƙiyama ce. To kai kuma ba alƙiyama ba, da rana tsaka gatse gatse ka ce ka shiga ɗaki ka gano shi, to dole ka yarda shaidan ne ka gano, ba shi ba ne ka gani. In wai idan naka sun ma ga wani abu na motsi ga katanga, to ka tabbatar da cewa shaidan yana iya irin wannan wabewa, amma yana cikin rashin imani da rashin sanin Allah. Ka zo kana rantsuwa da Allah ka ga wani, kai billahi allazi shine ka gani, kaga banza. Da haka ƙarya ce kake yi. Babu wani mutum wanda ya isa, wanda saboda isar shi ko saboda girman shi Allah ya kashe shi sai ya taso ya ɗora bayyana ga bangon ɗakinka, ko ya taso ya bayyana cikin gizagizai, ko ya taso ya bayyana cikin guguwa, ko ya taso ya bayyana ga a'a, babu wannan zancen. Sai dai Iblisu. Iblisu shi da yake tsohon najadu ne, yana iya yin kowace irin surkulle don ya ƙara ɓadda ka. In ya ga alamun kai rikitacce ne sai i da rikita ka, ya ga alamun kai ruɗaɗɗe ne sai ya ƙara ruɗar da kai. To wannan yana yi tabbas, kuma shi ɗan yana iya kamanceceniya da kowane mutum da kake tunani ya zo ya bayyana gare ka, musamman ma in ya ga cewa kai za ka yi saurin miƙa wuya. Da haka Allah ta'ala ya ce annahum ilaihim la yarji'un, lalle su ba su dawowa zuwa gare su.
Duk mutumin da ke cewa wana ya mutu ya dawo, wana ya mutu, wana ai wana dama su ba su mutuwa, to bai san Allah ba ne. Ko Khidir nan da muka karanto ayar da take cikin Suratul Kahf, muka yi zancen sabanin malamai akan Khidir, cewa ya da ran shi ko ba ya da rai, wasu suna ganin ba ya da rai, wasu suna ganin yana nan da ran shi. Ai dalilan da suka fi ƙarfi shine cewa Khidir ba ya da rai. Domin ba a manta ba, mun karanto hadisai da ayoyin Alkur'ani wanda suke nuna cewa Khidir kin baya da rai, har da cewa wasu daga cikin salihai bayan Allah sun dora cewa suna haɗuwa da shi in sun je aikin haji. Abin da hamma wasu sahabbai suka yi tsammanin shi ne ya zo ya yi ta'aziyya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Abin da ya yi inganci duka shine cewa Khidir baya da rai, Allah ya karɓi ran shi kuma baya nan yanzu a raye. Domin aya Alkur'ani ta ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu taɓa sanya ma wani mutum ba dawwama gabaninka, babu wani mutum da Allah ta'ala ya sa zai dawwama. Sannan ko da Khidir yana da rai, to ya rasu tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe bayan an yi sallar isha'i, ya ce kun ga wannan daren da muke ciki? Sahabbai suka ce eh. Manzon Allah ya ce to daga wannan daren zuwa shekara 100 da za ta zo nan gaba, babu wata rai da take motsi bisa ban ƙasa wadda za ta yi saura. Kai kana ganin nan Khidir sai ya ce ya yi saura ya ci gaba da motsi bayan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko da Khidir yana da rai, to daga radda manzon Allah ya nan magana, Khidir mutuwa zai. Domin ba yi wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tashi saboda Khidir ya ci gaba da rayuwa. Don haka wato Allah ta'ala in ya kashe mutum ba ya dawowa. In ka ce ka haɗu da shi wajen aikin haji ko kun gaisa da shi a wani wuri, to ka tabbatar da ba shi ba ne. Shi kam Allah ya riga ya kashe shi. Annahum ilaihim la yarji'un wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Kuma sai Allah ta'ala ya ce wato dukkanin wa'annan, wa in kullun, in ma'ananta ma, ma'ana babu wani daga cikin su gaba ɗayan su illa wato lamma jami'un ladaina muhdarun, lamma nan ma'ananta illa, face gaba ɗayan su wato za a halartarwa da su a gaba gare mu. Ana babu wasu cikin dukkanin waɗanda Allah ta'ala ya hallakar na al'ummomi da alƙar wato ƙarnoni daban-daban, babu wani ɗaya daga cikinsu face sai an halarto da shi gaban Allah ba, domin a mai hisabi, a mai sakamako. In ya aikata alheri ya samu sakamako na aikin alheri, in ya aikata sharri ya samu sakamakon aikin sharri. Na'am.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Wa ayatul lahum, Allah ta'ala ya ce kuma aya ce a gare su, al'ardul maitatu ahyaynaha, ƙasa matatta wadda muka rayar da ita, wa akhrajna minha habban, kuma muka fitar da ƙwaya daga cikin ta, faminhu ya'kulun, daga cikin wannan ƙwaya ne suke ci. Waja'alna fiha jannatin, kuma muka sanya fadamu a cikin ta, min nakhilin, na itacen dabino, wa anabin, da inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma muka bubbugo wato maremarin ruwa daga cikin ta. Liya'kulu min thamarihi, domin su ci daga cikin ƴaƴan itacen shi, wa ma amilatuhu aidihim, kuma da abin da hannayensu suka aikata, ko kuma wa ma amilatuhu aidihim, kuma hannayensu ba su aikata shi ba. Afala yashkurun, shin ba za su godewa ba? Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum, aya ce a gare su. Aya a nan wurin ma'ananta ibra, abin lura ne gare su, abin lura ne a gare su, darasi ne gare su wanda ya kamata su tsaya su lura da shi. Al'ardul maitatu ahyaynaha, matacciyar ƙasa da muke rayar da ita, kamar yadda Allah ta'ala ya sha ambata wannan aya, wadda ita ce babbar alama da take nuna cikar ikon Allah da kuma cancantar shi da abota mai shi kadai, da kuma nuna lalle shi mai iko ne akan ya tado matattu bayan mutuwansu. Kamar yadda Allah ta'ala ya raya ƙasa bayan mutuwanta, to haka zai rayar da 'yan adam bayan mutuwansu. Wa akhrajna minha habban, Allah ta'ala ya ce kuma muka fitar da ƙwaya daga cikin wato wannan ƙasa. Allah ta'ala shi kaɗai ne ke fitar da ƙwaya. Inda an bar mutum da ƙwayoyi na abinci ya fitar da su, To da sai dai ya mutu da yunwa, bai iya fitar da ƙwaya ko guda. Da haka Allah ta'ala shine yake raya ƙasa da ruwa. Idan ya raya ta da ruwa, to ƙwayoyin da aka turbuɗe a cikinta sai Allah ta'ala ya fitar da wannan ƙwayoyin. In ya fitar da su, sannu-sannu suna kumbura suna girma, sannu-sannu su ma sai su fitar da abinci wanda 'yan adam suke buƙata, faminhu ya akulun, sai su ɗora ci daga cikin shi. To kaga wannan duka tsarin Allah ne. Duk wani mai jayayya ko mai taurin kai ko wanda bai yarda ba ma akwai Allah, to ba iya aikata ko ɗai daga cikin wannan aiki. Don haka Allah ta'ala ya ce waja'alna fiha jannatin min nakhil, kuma muka sanya a cikinta, kenan ita ƙasan nan muka sanya a cikinta jannatin, muka sanya lambuna min nakhil, na itacen dabino, wa anabin da inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma muka bubbugo da marimarin ruwa a cikin wannan ƙasa. Da haka wannan duka Allah ta'ala yayi daga ƙasa, ya raya ƙasa da ruwa. Wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a hatazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ta'ala ya ce za ka ƙasa tana busassa, amma idan muka sabkar da ruwa a kanta sai ta zabura, ta kumbura, ta ƙaru, ta fitar da kowane irin ɗan icce mai ƙayatarwa, mai kyawun gani. To duka waɗannan ayyuka ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya faɗi haka a cikin suratul Luqman, sai ya ce hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa allazina min duni. Wannan halittar Allah ce, ka nuna mani menene wato wasu wanda ba Allah ba suka halitta. Allah ta'ala ya ce li ya'kulu min samari. Duka wannan Allah ya yi domin su ɗora ci daga cikin ‘ya'yan itacen, wato wannan abin da Allah ta'ala ya fitar, min samarihi kenan, su ci daga cikin ‘ya'yan itacen shi, wa ma amilatuhu aidihim. Kuma Allah ta'ala ya ce hannayensu ba su suka aikata komai ba cikin wannan, duka Allah ta'ala ne yayi. Kaga ma a nan wajen wasu malaman tafsiri nafiya ce, kore zancen ne take. Akan korewa zai zama li ya'kulu min samarihi, domin su ci daga cikin ‘ya'yan itacen shi, wa ma amilatuhu aidihim, kuma hannayensu ba su aikata shi ba. Hannayen wato waɗanda hannayen ‘yan adam ko kuma manoma ba su suka huddu wannan ƙwayoyin ba da wannan abincin. Da za ka tambayi kowane manomi ya tabbatar da cewa ba shi ya huddu abincin nan ba. Shi abin da hannayen shi suka aikata wato takaitaccen abu ne, rami ne ya turbuɗe ya tahe shi ya kwana. In ya ga ya hoto kuma ya zo ɗora ɗan gyaggyarawa yana sassetawa. Amma dai haƙiƙanin wanda ya aikata wannan aikin ba shi ba ne. Wa ma amilatuhu aidihim. A kuma wato wasu malamai sun ce makin matsayin mausula take. Idan aka ce matsayin mausula take kenan wa ma amilatuhu aidihim, yana ta zama al-mausula ita ce wadda take da ma'anar allazi. Kenan sai zama li ya'kulu min samarihi wallazi amilatuhu aidihim. Wasu malamai sun karanta wa ma amilat aidihim, sun hudda hawa. Li ya'kulu min samarihi wa ma amilat aidihim, kenan domin su ci daga cikin ƴaƴan itacen shi, wa ma amilatuhu aidihim, kuma su ci daga cikin abin da hannayensu suka aikata. Akan wannan fasara kenan wa ma amilatuhu aidihim, kuma da abin da hannayensu suka aikata. Kenan wannan ƙwayoyi da Allah ta'ala ya huddo daga cikin ƙasa bayan ya saukar da ruwa, wannan abin da Allah ya aikata ne ko? To su kuma menene abin da hannayensu suka aikata? Ɗauka ƙwayoyin da suka yi suka cashi, suka sirhe, suka dake, suka yi tuwo. To kaga wannan ma amilatu aidihim ne ko? Ɗaukar ƙwayoyin nan da suka yi suka caccanza su, suka sarrafa su, suka yi waina, suka yi burodi, suka yi abubuwan ci daban-daban. Wannan ma amilatu aidihim. To Allah ta'ala ya yi masu wannan ni'imomin duka domin su ci daga cikin arzikin da Allah shine ya fitar da shi. Wa ma amilatuhu aidihim, da kuma abin da hannayensu suka aikata suka sarrafa. Allah ta'ala ya ce afala ya shukurun, shi yanzu ba za su gode ma Allah ba akan waɗannan ni'imomi? Na'am.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم، مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wato danguna bi ga baki ɗayansu, mace da namiji, mimma tumbitul ard, na daga abin da ƙasa take fitarwa, wa min anfusihim, kuma daga cikin kawunan su, wa mimma la ya'lamun, kuma daga cikin abin da ba su sani ba. Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar, kuma aya ce a gare su dare da muke heɗe yini daga cikin shi, fa idahum muzlimun, sai ga su suna cikin duhu. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, kuma rana tana gudana li mustaqarrin laha, zuwa ga wata matabbata ta. Zalika taqdirul azizil alim, wannan kaddarawa ne na mabuwayi wanda yake masa. Allah ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, tsarki ya tabbata ga wanda ya halici danguna gaba ɗayansu. Kinan shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ta'ala ya ce ga dukkan komi mun halicci dangi biyu, mace da namiji. Kenan komi yana da ɗan uwan shi, yana da kishiyan shi. To shine ma'ana wato allazi khalaqal azwaja kullaha. Duk halittun Allah baki ɗaya abin da ka sani, to kowanne yana da ɗan uwan shi. Don haka wato idan ka ga namiji sai ka ga mace. Aka ce ga tunkiya, to sai ka ga rago kuma ko ga akuya, ga bunsuru, ga zakara, ga kaza, ga namiji, ga mace, ga sama, ga ƙasa, ga gabas, ga yamma, ga ƙasa, ga sama ko. To haka nan ne Allah ta'ala shi kaɗai ne alwitr, shi kaɗai ne witri. Don haka wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci danguna dukkaninsu, mimma tumbitul ard, daga cikin abin da ƙasa take fitarwa. Wai hatta gizagizai akwai maza akwai mata ciki. Kuma gizagizai sai maza sun haɗu da mata ne sannan ake samun albarka ta bayyana. To haka hatta wato iskan da Allah ta'ala yake hurawa, hatta wato ‘ya'yan itace. Idan mutum ya bincika har ‘ya'yan itace, ga wanda suka yi karatun itace, zai ga itace ma akwai maza akwai mata. Don haka Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wato danguna dukkaninsu cikin dukkan komi, min matun bitul ard, daga cikin abin da ƙasa take fitarwa, wa min anfusihim, kuma haka daga cikin kawunansu, wa mimma la ya'lamun, kuma daga cikin abin da ba su ma sani ba. Ma'ana cikin halittu wanda ba ku ma san da su ba, duka Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san su, shi ya san da su, amma ya halicci namiji da mace a cikinsu. Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahumul layl, wato idan muka lura da waɗannan ayoyin suna kawo mamu manya-manyan alamomi wanda suke tabbatar da samuwar Allah, da kuma manya-manyan alamomi wanda suke tabbatar da Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta mashi. Wasu alamomin na sama ne, wasu alamomin na ƙasa ne, wasu kuma alamomin na cikin teku ne. To haka nan ne za mu ga siyaƙin waɗannan ayoyin suna nuna mamu manya-manyan dalilai wanda ya kamata mutum wato ya gano girman Allah ta hanyarsu. Sai Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu nahara. Wa ayatul lahum, kuma aya ne a gare su, al-lailu dare, naslakhu minhu nahara, da muke hede yini daga gare shi, fa idahum muzlimun, sai ga su cikin duhu. Kenan Allah ta'ala ya ce aya ce gare su idan suka kalli dare yanda muke heɗe yini daga gare shi. To naslahu wannan ma'anan shi shine yanda Allah yake tsame yini daga cikin shi. Naslahu nanza'u, naslahu nakshatu, kenan shine muke heɗewa. Kalmar wato asalh a larabci ma'anan ta heɗewa take ne. Kenan a nan Allah ya sifanta yanda yake tsame yini sai dare ya bayyana, duhun dare ya bayyana, tamkar heɗewa, tamkar yanda ake heɗewa ta ko in ka yanka dabba ka heɗewa ta kawai sai nama ya bayyana. Da ka heɗewa ta ka yayi ta, shikenan sai nama ya bayyana. To haka nan ne idan Allah ta'ala ya heɗe yini sai mu ya bayyana, sai dare ya bayyana. Shi sai Allah ya ce fa idahum muzlimun, kawai sai ga su suna cikin duhu. Washamsu tajri limustaqarrin laha, Allah ta'ala ya ce kuma rana tana gudu ne limustaqarrin laha, zuwa ga wata matabbata tata.
Kaga wanda suka ce rana tsaye take cik, to sun shirga ƙarya ko? Domin ayar Qur'ani ta ce tajiri, ba ma zancen tahiya ba ne, gudu. Allah ta'ala ya ce wa shamsu tajiri, kuma rana tana gudu. Sai wani ya zo ce shi ya binciko rana tsaye take cik, kai ne ke tsaye cik, kuma kwakwalwarka ce ke tsaye cik. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, tana gudu ne Allah ta'ala ya ce zuwa ga wata matabbata tata. To wannan matabbatai tata malamai sun fassara shi da fassara biyu. Fassara na farko shine abin da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Zarr, wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan ranar ina ne take zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mashi tana zuwa ne zuwa ga matabbatarta a can, wato a can ƙarƙashin al'arshi. Idan ta je ta yi sujada ta nemi izini, Allah ya mata izini ta sake dawowa. To za a zo wani lokaci wanda za ta zo ta yi sujada ta nemi izini, Allah ya banza da ita. Sai Allah ya ce mata ta koma ta inda ta hito. Shikenan wato sai ta sake dawowa ta mahaɗanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce to wannan shine yini wanda la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Shine yinin da wato wata rai imanin ta ba zai mata amfani ba a wannan lokaci. Shi yasa ko tuba ma mutum yayi a wannan lokacin Allah bai amsa tuban shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba kafin rana ta bullo daga mahaɗarta, Allah yana karɓan tuban shi. To ‘yan wabe tuba ba sai bayan ta bullo, mafhumul mukhalafa Allah baya karɓa, tana da lokaci tuba. Da haka da zaran mutum bai tuba ba sai bayan ƙurewar lokaci, to Allah ba zai amsa ba. To don haka wasu suka fassara cewa wannan shine mustaqar nata, kenan inda take wato matabbacinta wanda take gudu zuwa gare shi a kowane lokaci. Wasu malamai suka ce tajri li mustaqarrin laha, tana gudu zuwa ga matabbacinta. Matabbacinta wato shine lokacinta wanda Allah ya iyakance mata. Wannan shi kuma shine lokacin tashin alkiyama kenan. Kenan Allah ta'ala ya iyakance mata lokacinta wanda za ta yi ta gudu, ta yi ta gudana, ta yi ta gudana har sai lokacin ya yi, shikenan sai ta daina gudu, ta daina gudana. Farfaɗe Allah ta'ala wajumi ash-shamsu wal qamar, lokacin da shi kenan wato duniya gaba ɗaya ta wato ta yi ferime, ta tashi daga aiki. Allah ta'ala ya ce zalika taqdirul azizul alim, wannan tsari ne da kaddarawa na al-aziz wanda yake mabuwayi, babu wanda yake iya rinjayi akan shi, al-alim masani wanda yake gudanar da komi a ƙarƙashin sani da ilimi. Na'am.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Allah ta'ala ya ce wal qamara qaddarnahu manazila, kuma wata mun kaddara mashi masabkayya, hatta ada kal urjunil qadim, har sai da ya koma kamar tsamge wanda yake da dadde. Lashamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, rana ba yiwuwa gare ta ta iya riske wata, walal lailu sabiqun nahar, ko kuma yini ya gabaci wato ko kuma dare ya gabaci yini. Wa kullum fi falakin yasbahun, kuma kowanne a cikin wato sarari ne yake iyo. Allah ta'ala ce wal qamara qaddarnahu manazila, wata kuma mun kaddara mashi masaukaiya, ba na qaddarnahu manazila ay qaddarna lahu manazila, mun kaddara mashi masaukaiyan shi. Kenan wata yana da masaukaiyan shi, yau in ya sauka a nan, gobe ya sauka a nan, yau in ya sauka a nan, gobe ya sauka a nan. Masaukaiyan shi guda 18 wanda Allah ta'ala ya tsara mashi tun lokacin da ya bullo yana ƙarami, zai bullo yana ƙarami kal urjunil qadim kamar yadda aya ta faɗi. To lokacin wato gobe sai ya ƙara bullawa, ya ƙara girma, kenan ya hau bisa kan wani masauki daga cikin masaukaiyan shi sabanin na jiya. Haka zai yi ta yi, zai yi ta yi har sai ya girma, ya kai ƙarshen girman shi, radda yake cika kwana 14, lokacin ya kai ƙarshen girman shi da ƙarshen hasken shi. To daga nan kuma wato sai ya ƙara, wato sai soma ragewa, yana ragewa kaɗan kaɗan, yana ragewa, yana ragewa. Allah ta'ala ya ce hatta ada kal urjunil qadim, Har ya koma kamar wato tsamge, busasshen tsamge wanda yake da daɗɗe, wanda aka yada shi ya jima a yade. Haka za ka ganin shi ya bullo kaɗan. Sai Allah ta'ala ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal laylu sabiqun nahar. Yanda Allah ta'ala ya tsara wa'annan wato manya-manyan taurarin nashi a cikin sararin samaniya, to ba yayyuwa a samu matsala, a samu saɓani, a ce a ga rana ta bullo lokacin wata, ko ga wata ya bullo lokacin rana, an samu matsala. Babu wannan zancen. Lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, ba yayyuwa ga rana ta iya riske wata, tarda shi zama ta bayyana lokacin da ya kamata wata ya bayyana. Walal lailu sabiqun nahar, ko kuma yini ya zamo wato ya kubuce ma dare, ya zamanto ya kubuce ma yini, ya shiga gaban shi, ya mai fintinkau. Babu wannan zancen. Allah ta'ala kenan ya tsara su da tsari wanda yake akwai tantancewa ciki, kuma sannan wannan tsarin ba yayyuwa su saba mashi. Za su yi ta gudana a ƙarƙashin wannan tsarin har sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga damar tsaida su. To kaga yanda rana da wata suke gudana cikin tsari, wani bai hutawa lokacin wani, wani bai hutawa, wani bai tahowa ya tarda wani. To wannan duka yana nuna maka akwai Allah wanda yake tafiyar da su ko. Kuma hankalin mai hankali wanda zai yarda da cewa wata ƴar ƙaramar halitta ma ba yayyewa ta tahiyar da kanta, dole sai an akwai wanda yake tahiyar da ita. Bai yarda ba da cewa za ta iya gudanar da kanta komi da komi, amma hankalin shi sai yarda cewa rana da wata su ne suke tahiyar da kansu, babu wanda yake gidansu. To kaga wannan hankalin nashi rubabban hankali ne, rubabban hankali ne. Domin yau in aka ce mashi ga wata mota nan ta tayya mai ta dawo ita kadai, ba zai kama wannan magana ba. Kuma in ma ya kama ta, to sai ya jima yana mamaki, yaya ne aka yi, yaya ne aka yi. Amma kuma sai a ce rana duk girmanta da wata duk girman shi, su kuma suna tahiya suna dawowa tun da aka halicce ka. Don ka ce tun da aka tsere duniya, tun da baka san wannan tarihin ba, amma tun da ka buɗe ido ka gani, ko da ka buɗe ido ka yi wayo, ka ga rana da wata suna gudana cikin tsari. Amma kuma kai abin da kwakwalwarka take nuna ma kawai su ne suke tahiyar da kansu, babu wani wanda yake tsara su. To lalle kanka bugaggen kai ne. Allah ta'ala ya ce wa kullum fi falakin yasbahun, kuma kowanne daga cikinsu a cikin wato sararin sama ne yake iyo. Na'am.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum, kuma aya ne a gare su, anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun, lalle mu mun ɗauki zuri'ansu a cikin jirgin ruwa wanda yake cike. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma muka halitta masu daga kwatankwacin shi abin da suke hawa. Wa inna sha'anu ghriquhum, kuma idan muka ga dama sai mu nutsar da su. Fala sarikha lahum, babu wanda zai yi masu kururuwa ta neman agaji, wala hum yunqaduna, kuma ba za a tsamo su ba, illa rahmatan minna, face sai dai rahama daga wajen mu ba, wa mata'an ilahin, da kuma jin daɗi zuwa wani ɗan lokaci. Allah ta'ala yana nuna mamu manya-manyan ayoyi waɗanda suke tabbatar da ikon shi, kuma suke tabbatar da cewa shi ne ya cancanta abota mai. Allah ya faɗa mamu ayoyi manya wanda Allah ya shinhuɗa su bisa ban ƙasa, tun daga saukar da ruwa, a raya ƙasa, a fitar da tsirrai, a samar da abinci, sai ga ɗan adam yana cin abinci yana jin daɗi. Ƙarshe Allah ya ce ba ku gode ma wanda ya wannan tsarin. Sannan Allah ta'ala ya koma da mu sama, aka gai ayoyi manya-manyan ayoyi wanda suna gudana ga sunan ɗan adam yana gani kowane yini yana ganin su. A sama suke, amma ɗan adam yana kallon su yana gani. Allah ta'ala ya faɗa mamu rana da wata da tsarawar da Allah ta'ala yi masu, da yanda Allah ta'ala ya hore su saboda ‘yan adam su san lissahin watanni, su san lissahin wato ranaku, su san lissahin satuttuka da sauransu. In ba don waɗannan ba, da wannan lissahin ba a san shi ba.
To bayan nan wurin sai Allah ta'ala ya dawo da mu kuma ina, ya dawo da mu bisa kan teku. Ya ce wa ayatul lahum, kuma aya ce gare su wadda ta isa ta nuna masu akwai Allah, wadda ta isa ta nuna masu cikar mulkin Allah da cikar ikon shi. Anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun, lalle mu mun ɗauki zuri'ansu a cikin wato jirgin ruwa wanda yake ciki. Alfulk shine jirgin ruwa, malamai suka ce jirgin ruwan Annabi Nuh. Almashhun wanda yake cike da halittu, kamar yanda shi jirgin ruwan wannan Allah ya ma Annabi Nuhu umarni cewa ya sanya suluku fiha min kullin zawjayn ithnayn, kasa dukkanin halittu kala biyu, kowace halitta kasa mace kasa namiji ciki. Dan haka jirgin ruwa ne mai girman gaske. Almashhun ma'ana almumtali, wanda yake cike da halittu. To Allah ta'ala ya ce wannan aya ce gare su, aya ce gare su a ce gaba ɗayan halittun duniya an ɗauke su cikin wannan jirgin ruwa. Dalilin ma wannan ɗaukai ne yasa wato muke nan muna rayuwa. Don inda ba don wannan ɗaukar da aka yi ma wannan al'ummai ba, to da yanzu babu wata halitta da take muci bisa ban ƙasa, saboda ruwan da aka yi na dufa na wanda ya hallakar da komi, ya hallakar da kowa, aka yi ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa falta kalma'u ala amrin qad qudir. Kaga Allah ta'ala ce wannan labarin ko tarihin wanda suka samu tabbatacce, to shi kan shi aya ce, alama ce da take nuna masu cewa akwai Allah wanda yake gudanar da komi. Sai Allah ta'ala ce wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabu. To annan Allah ta'ala ya ce anna hamalna zurriyatahum, lalle mu mun ɗauki zuri'ansu. To kalmar zurriyatahum da Allah ya faɗi shine ya zama wato wannan fassarar shi ya ba da gajiya ga wasu malaman tafsiri. Domin zuri'a ana nihin ‘ya'ya ko da jikoki su ne zuriya, amma yadda ayoyin Qur'ani suka faɗi a wasu wajaje. To sai wasu malamai suka ce ai abin da ake ne da zurriyatahum a nan aba'ahum wa ajdadahum, iyayensu da kakanninsu su ne zuriyansu. Kenan dan haka yana nuna kalmar zuriya ba ɗiyanka ba ne kaɗai zuri'anka, har da uwayenka duka ana ce masu zuri'a. Kamar da Allah ta'ala ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Kenan daga cikin fasarorin da malamai suka yi ma zurriya nan sun ce anna hamanna zurriyatahum ana nihin iyayensu da kakanninsu. Wasu kuma malamai sun ce zurriyatahum a nan yana nihin nutafahum, ma'ana ruwansu, asalin ruwansu wanda aka halicce su. To ko asalin ruwansu na halitta ne shi kan shi baya hawa bai badawa. Don haka fasarar zurriyatahum da cewa iyayensu ake nihi shi yahi inganci a nan wuri. Allah ta'ala ya ce wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma muka halitta masu min mithlihi na kwatankwacin shi wannan jirgin ruwa ma yarkabun abin da suke hawa. To na an fasara shi da fasarori guda biyu. Fasara na farko suka ce wancan jirgin ruwan babba na Annabi Nuhu, sai Allah ya halitta mamu kwatankwacin shi ƙarami wanda muke hawa muna ƙetare tekuna ana tsallaka wato ruwa da shi. Kenan sauran jiragen ruwa da Allah ta'ala ya halitta wanda suke ƙananu min mithlihi ne, na kwatankwacin jirgin ruwan Annabi Nuhu ne. Sai Allah ta'ala ya halitta mamu daga wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu aka halicci ƙananan jiragen ruwa wanda mutane suke amfani da su tsallaka daga wannan yankin zuwa wannan yankin, a ɗauko kayayyakin amfani wanda ba a samun su a wannan yankin, amma ta dalilin jirgin ruwa sai a ƙetaro da su zuwa wani ƙetare daban. Fasara ta biyu, wa khalaqana lahum min mithlihi, kuma muka halitta masu na kwatankwacin shi ma yarkabuna abin da suke hawa shine raƙumi. Kenan muka halitta masu kwatankwacin jirgin ruwa wanda ake hawan shi akan ruwa a yi tahiya a tsallake, to haka muka halatta masu raƙumi wanda shi kuma ake hawan shi ba bisa kan ruwa ba, bisa ƙasa. Sai mutum ya hawo shi kenan kamar yadda ake hawan jirgin ruwa ya ƙiri tahiya da mutane kan ruwa, to haka ake hawan raƙumi ya yi tahiya da mutane bisa kan sarari. Kenan wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Allah ta'ala ya ce wa inna sha'a, kuma inda mun ga dama nugriquhum, da sai mu nitsar da su. Jama'a, wannan sure da muke karantawa ita ce Yasin, wanda 'yan tsibba suke ƙarya da ita.
Suke yaudaran mutane suna cewa akwai yasin mai kaca, akwai yasin mai kawanni, akwai yasin mai kashewa. To wagga dai yasin ta Alƙur'ani guda ce. Kuma ka ji darasin da ke cikin ta ma kawai a ji tsoron Allah a daina tsahe-tsahe. Ba ta da alaƙa da wannan. Don haka duk wanda ka ga ya ce ya kashe wani da yasin, wallahi tallahi ƙarya ce yake. Wallahi ƙarya ce. Yasin wa'azi ke da kwai cikinta. Tana gargaɗi, tana gayan ayoyi da alamomi wanda ya kamata a gane girman Allah, a ƙara kaɗaita shi da bauta. Amma da kaji mutum ya ce ya ja mawa na yasin ya mutu, wallahi tsahi ne ya mashi, ba ruwan yasin. Tsahi ne suke yi, babu wani yasin. Ita yasin ta Alƙur'ani rahama ke cikinta da alheri, babu bala'i ko mugun abu ko kisa cikinta. Don haka wato wanda yake jahili sai a yi ta rudar da shi. Kaga mutum yana cewa zai ja yasin ko ya yi amfani da yasin, tsahi ne ya yi, kaka raba ɗaya biyu. Wallahi tsahi ne. Duk wanda ya ce ya ja yasin ta yi mawana kaza, ko ta kumbure mawana ciki, ko ta kumbure mai kai, ko ta haukatar da shi, ko ya ja mai yasin ya lalace, to kar ka laƙa ma yasin. Wannan yasin rabawa ne ya gare ta. A ranar alkiyama Allah zai tona mai asiri a gaya abin da ya yi idan nan wurin shi ya ƙi gai. Amma surkulle ne suke yi. Akwai wanda cikin tsahin nasu da surkullen nasu suna haɗawa da yasin, amma wulakanta ta ne suke, su ci zarahinta saboda shedan ya ji daɗi ya kama masu wajen harakokinsu. Haka nan ne suke. Kamar yawancin masu yi ma sun yi rena wannan mubin mubin da ke da kwai cikin yasi. Na cewa mubin mubin wannan da ke da kwai, yawanci duk in an kawo bisa kan gabar da aka ce mubin, to suna da abubuwan da suke yi a wannan wajajen. Don haka dai yasin aya ce, wato sura ce daga cikin surori na Alkur'ani masu girma wanda ke da kwai karatuttuka a ciki. Har ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku dora karanta ma marasa lahiyan ku yasin ko nan wanda aka ga alamun mutuwa sun fara bujuro mashi bai da lahiya, to aka sha dora karanta yasin saboda ya ɗauki karatu ciki. Iqra'u ala mautakum yasin, dora karanta yasin ga waɗanda alamun mutuwa suka zo masu. Don haka saboda darasin da ke da kwai cikinta ne aka ce a ɗora karanta ma wanda alamun mutuwa suka bujuro mashi, domin kaga cikinta akwai tunatarwa game da wasiya da sauransu. Amma tsahi da tsibbo wannan daban suke, harkar shirka da bokanci, wato mutum ya kai mugun macuci ya je ya yi tsahi kuma ya zo yana liƙa ma ayar Ƙur'ani ko sura ta Alƙur'ani ce wai yasin ce ya jama wani. In dai yasin ce ta cikin Alƙur'ani, in dai wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ce, to wannan yasin kin ba abin da ke cikinta sai karantarwa da nuna mutane girman Allah, da nuna mutane cewa su yi hankali, su riƙi Allah, su bauta ma Allah tun kamin lokaci ya ƙure musu. To kaga kenan kishiyan abin da su 'yan tsibba suke yi, domin 'yan tsibba su wato tsahe-tsahe da kan cilko suke yi da yasin ko sun maida ta abin wasa. To kaga kishiyan karatun da ke cikinta, inda sun buɗa ta sun karanta ta kuma sun gane abin da ke ciki, da ba su yi wannan abin ba. Amma rashin sanin ma miyasin ta kumsa, rashin sanin miyasin ta kumsa. Sai wani ɗan tsibba yake faɗa ma wani mahardacin Ƙur'ani, kai hankali na ja ma yasin. Sai ce mashi na hardace ta. Ya ce in ka ja man ni ma ja ma zai. Haka Allah ta'ala yake cewa wa inna sha'a nughriquhum, inda mun ga dama da sai mu nitsar da su a cikin ruwan nan. Yanzu jirgin ruwa da yake tahiya, wa yake riƙe da shi in ban da Allah? Allah ne kawai yake rikewa. To shine Allah ya ce wa inna sha, inda mun ga dama nughriquhum, da sai mu nitsar da su. Kai sai mutane sun haye jirgin ruwa sun taru sun yi kuri gaba ɗaya ciki, sai Allah ya nitsar da su. Da sun hau sai su yi ƙasa. Allah ya ce in muka nitsar da su muka hallakar da su, fala sarikha lahum, ba su da wani wanda zai nema masu agaji. Wanda zai a sarikh shine wanda in aka hada cikin matsala yake kururuwa ta neman agaji, a ji ihun shi a zo a kawo ɗauki. Allah ya ce babu wanda zai yi wannan. Fala sarikha lahum ay fala mughitha lahum wala hum yunqadhun, kuma ba za a tsamo su ba. Kawai Allah ya dirmi yadda su ya hallakar da su, babu wanda zai zo ya agaje su, Ko da ya tayi kuwa ya kira mutane, sannan kuma babu wanda zai iya tsamo su daga cikin ruwan nan. Allah ya ce illa rahmatan minna, sai dai kawai rahama daga wajenmu, domin rahama ta musamman daga wajenmu shi yasa muke ƙyale su. Kaga ma wani mutumin saboda tsabar rashin sanin Allah, wani mutumin sai ya hau kan jirgin ruwa, lokacin nan ne ma yake saba ma Allah, yayi badala, ya shegantaka iri-iri. Allah yana kallon shi kuma ya ƙyale shi. Saboda mi? Saboda illa rahmatan minna wa mata'an ilahin, da kuma ɗan jin daɗi zuwa wani lokaci, shine lokacin mutuwa. Allah yana ƙyale bayan shi ne saboda rahama daga wajen shi, da kuma cewa ya riga ya kaddara masu kowane mutum zai ɗan ji daɗi zuwa lokacin shi na mutuwa wanda Allah ta'ala ya riga ya tsaga mashi. Na'am.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum, kuma idan aka ce masu ku kiyaye abin da ke gaba gare ku da abin da ke bayan ku, ku kiyaye duniya da lahira, ku kiyaye abin da ke gaba gare ku na rayuwa, wa ma khalfakum, da abin da ke bayan ku, wa'azin da Allah ya ma al'ummomin da suka wuce. Malaman tafsiri duka sun fassara haka, la'allakum turhamun, domin saboda tsammanin ku samu rahama idan kun kiyaye. Wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim, Allah ya ce kuma wata aya daga cikin ayoyin ubangijinsu bata taɓa zo masu ba, illa kanu anha mu'ridin, a ce sai sun kasance masu kawar da kai game da wannan ayoyin ba. Duk ayar da ta zo masu daga Allah to za su kawar da kai daga gare ta. Shi kuma wanda yake kawar da kai da ayoyin Allah, to Allah ya faɗi sakamakon shi a suratu Taha, zai tado shi makahu ranar alkiyama. Wanda yake kawar da kai daga ayoyin Allah, Allah ya faɗi matsayin shi a suratul Kahfi, Allah ya tabbatar da babu wanda ya fi zama azzalimi kamar shi. Kamar yadda ya faɗi sakamakon shi a suratu As-Sajada, Allah ya tabbatar da cewa wato zai mashi uquba. Da sauran ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah ya faɗi sakamako da kuma wato ƙarshen wanda yake kau da kai game da ayoyin Allah. Da haka duk wanda ya kau da kai da ayoyin Allah, to rayuwan shi tun daga duniya za ta canza. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Za mu tsaya akan wannan aya, abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musu na musu mu gyara. Insha Allah kenan akwai sanarwar wa'azi na jiha da za a gabatar da shi a nan cikin garin Maradi. Ra Asabar ne go? Ra Asabar insha Allah ta'ala akwai gagarumin wa'azin jiha wanda ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa za ta gabatar da shi. Allah ta'ala ya nuna mamu kuma ba mu ikon halarta. Na'am.
Ko tambaya. Tambaya na farko yana cewa
A ina? A nan Maradi.
A cikin can ko gidan sarki.
Kenan
Ko gidan sarki.
Ramfon na sarki ko? Ya ƙofa gidan sarki, ƙofa gidan mai martaba Sarki Ahmad, insha Allah ta'ala a can za a gabatar da shi. Na'am.
Wace mutum ne ya mutu, shin ya halitta a yi ma dangin mamacin ta'aziyya kafin a yi bisa, ko sai an yi bisa za a yi ta'aziyya?
Mutum ne ya mutu, ya halatta a yi wa dangin mamacin ta'aziyya kafin a yi bisa, ko sai an yi bisa za a mai ta'aziyya? To ta'aziyya ana fara ta ne daga lokacin da wato aka yi mutuwa. Da an tabbatar da cewa mutum ya mutu, to tun daga nan ake fara ta'aziyya. Ba sai an rihe shi ba, ko kuma ba sai ko ba a mai wanka ba, ba a mai lakafani ba. Da an tabbatar da wane ya mutu, to shikenan tun daga wannan lokacin ta'aziyya take farawa. Sannan kuma ba ta da haddi, ma'ana ba ta da ƙarshe. Illa iyaka wasu malaman fiqh suna da ra'ayin cewa in an ɗan ɗauki lokaci to ya kamata ka daina ta'aziyyar nan saboda karkata da liƙi. Wani lokacin ya zama na an ɗan ɗauki lokaci sosai da yin mutuwa, kai kuma ka zo, to sai ka maido abin ɗanyi. Wasu malaman fiqh suna da wannan ra'ayi, amma dai asali ta'aziyya tana farawa daga lokacin da ran mutum ya hita. To duk wani wanda yake makusancin shi ana fara yi mai ta'aziyya. Sannan ba ta da lokaci wanda aka iyakance cewa daga wannan lokacin ta ƙare. Na'am.
Na kenan shikenan ko. Sannan kuma ita ta'aziyya, abinda ake nihi da ita shine sanyaya wa mutum, faɗa mai kalmomi. Babu wasu kalmomi wanda aka faɗi a musulunci aka ce in an zo ta'aziyya su ne ake son ka faɗi. Babu wasu iyakantattun kalmomi wanda aka ce ta'aziyya kaza ake cewa. A'a, kawai duk abin da zai sauƙaƙe ma mutum musibar da yake ciki, ya ji ɗan sauƙi-sauƙi. Duk maganar da za ta sanya ya ji ɗan sauƙi-sauƙi, ya ji sanyi ga zuciyan shi, ka sauƙaƙa mashi, to ita ce ta'aziyya. Da haka kenan, walgwadon yanda Allah ta'ala ya baka bakin magana da iya magana, to walgwadon yanda za ka iya ta'aziyya, ka iya sauƙaƙa ma mutum inda yake ciki. Amma ba ta'aziyya ba ce ka zo ka ƙara ma mutum matsala. Wannan gwamma ka zo ma. In ka san kai kana cikin irin mutanen nan wanda da sun zo ƙara girman matsala suke. Da haka wanda zai zo ta'aziyya da ya zo kawai sai ya aza hannuwa bisa kai, kamar wasu mata da suke irin wannan ko, wai ta'aziyya ce ta zo, amma da ta shigo gidan kai tsaye sai ta tartsa ihu, ta aza hannuwa bisa kai, ta bulla bulla ana riƙe ta. To kaga wannan ba ta'aziyya ba ce, ƙara matsala. To wanda yake da irin wannan halin shi ba sai ya je ba, ba sai ya je ba ta'aziyya, saboda ta ta'aziyya so ne ake a sanyaya ma mutum, a faɗa mai kalmomi wanda zai ji sauƙi, wanda za su sauƙaƙe mai musibar da yake ciki. Don haka wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. Muna addu'a sosai ga ƙasar mu, Allah ta'ala ya ƙara zaunar da mu lahiya. Dukkanin wato rikice-rikice da fitintunu da kashe-kashe da ta'addancin 'yan ta'adda da muguntan miyagu da zaluncin azzalumai, Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala kar ya ba wasu miyagu sa'a ko dama su cutar da al'umma wannan ƙasar. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka mai da makircin makirrai a kansu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ɗan ta'addan da suka haifar da ta'addanci da kashe-kashe a cikin wato ƙasar Mali, Allah ta'ala ya mai da makircinsu a kansu, da su da dukkanin waɗanda suka kama a wajen shiryawa, Allah ta'ala ya mai da makircinsu a kansu. Waɗanda kuma suka mutu, Allah ya karɓe su matsayin shahidai, waɗanda suka ji ciwo, Allah ta'ala ya warkar da su ya ba su lahiya. Sauran ƙasashe kuma na al'umman musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ba su kariya da tsaro na musamman daga wajen shi. Ya Allah, muna neman kariya da tsaro daga wajenka. Allah ka tsare mu ka kare mu game da dukkanin makircin makirrai da kaidin masu kaidi da fajircin fajirai da zaluncin azzalumai da ta'addancin 'yan ta'adda da ƙetar maƙetata da muguntan miyagu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka ba mu kariya gaba gare mu da bayan mu da damar mu da hagunkin mu da saman mu da ƙasan mu. Ya Allah ta'ala, ka kare jinanan al'umman musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. Ya Allah, dukkanin wanda ya kunna wutar fitina, Allah ta'ala ka sa ta babbake shi. Duk wanda ya kunna wutar fitina, ya Allah ka sa ta babbake shi. Ya Allah, duk wanda ya tada ƙurar shigantaka, Allah sa ta liƙe mashi ga huska. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, dukkanin wanda suka yi ƙulle-ƙulle na makirci da sharri, Allah ta'ala ya sa ya ƙare a kansu. Ya Allah, ka tona ma duk wani mugu asiri kamin ya yi muguntar shi. Ya Allah, karka ba dukkanin miyagu sa'a a wajen haddasa fitina ko matsala a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka ƙara saukar da rahama da alkhairi da kwanciyar hankali da albarka a cikin ƙasarmu ta Nijar da sauran ƙasashen al'umman musulmi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka ƙara zamar da mu lahiya, ka ƙara kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya Allah, muna roƙonka, kai kake iya ba mu iyawa, kai ne babban abin dogaranmu da rahamarka da tausayinka. Allah ka tausaya wa al'umman Nijar, ka tausaya ma sauran al'umman musulmi na duniya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ta'ala ka ba mu kariya ta musamman daga wajenka, ka ba mu tsaro na musamman daga wajenka. Jami'an tsaronmu, Allah ta'ala ka ƙara ƙarfafa su, ka ƙara taimaka masu, ka ƙara ƙarfafa wato gwiwoyinsu ya Allah ta'ala. Allah ta'ala ka zama mai ba su kariya gaba gare su da damar su da hagunkinsu. Allah ta'ala ka zama kai ne kake tare da su a cikin dukkanin motsin da suke. Allah ta'ala ka ba su sa'a akan duk wani mugu. Ya Allah, muna roƙonka duk inda wani mugu ya kwana a cikin wannan ƙasai tamu, Ya Allah ta'ala, ka sabke mai bala'i da musiba. Allah ta'ala, ka sabke mai musibar da ba iya ɗauka. Ya Allah, duk inda wani mugu yake a cikin ƙasar nan wanda yake neman ya tada rikici, ya tada hargici, Allah ka tada mai hankali. Ya Allah, ka rikitar da shi. Allah ka ɗumautar da shi. Allah ka sa ya ɓatan kai. Allah ka sabke mai duk wata jaraba da duk wani bala'i da duk wata musiba. Ya Allah ta'ala, ka girgije ƙasa ta haɗiye shi. Ya Allah ta'ala, duk inda wasu miyagu suka taka wasu kan ƙasar mu ta Nijar, Allah ta'ala ka sa ba su taka sa'a ba. Allah ta'ala ka sabkar musu da musiba ta musamman wadda za ta isa musu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, jagororinmu Allah ta'ala ka ƙara taimakon su wajen aikata abin da zai zamo alkhairi ga al'umma. Ya Allah, ka kama hannayensu. Ya Allah, ka kwaɓe hannunsu game da aikata abin da zai zama matsala da sharri ga al'ummarsu. Duk wanda yake shirye-shiryen cutar da al'umma a cikin jagororinmu baki ɗaya, Allah ka ba ya sa'a. Ya Allah ta'ala, ka tuɓuce shi. Allah ka tona mai asiri. Allah ka wulaƙantar da shi. Allah ka maida shi baya. Allah ta'ala ka kaskantar da shi. Duk wanda yake kulle-kulle wajen ya kuntata ko ya cutar da al'umma, Allah ka kuntata mashi. Duk wanda yake ƙoƙarin tulla mu cikin kunci da matsala, Allah ta'ala ka tulla shi cikin kunci da matsala. Ya Allah, duk wanda yake da yunkurin cutarwa da matsawa, Allah ka cutar da shi, Allah ka matsa mashi. Ya Allah, kamar yanda annabin ka yi addu'a, dukkanin mutumin da ya karɓi shugabanci ko jagorancin wani abu yake da niyyar kuntatawa, Allah ka kuntata mashi. Yake da niyyar cutarwa, Allah ka cutar da shi. Yake da niyyar sanya al'umma cikin halin ha'ula'i, Allah ka sanya shi cikin halin ha'ula'i. Yake da niyyar kawo maci, Allah ka matse shi kuma ka matsa mashi. Yake da niyyar kawo takura, Allah ka takura mai cikin lahiyar shi da cikin famin shi da cikin zuri'an shi da cikin al'amuran shi da cikin motsin shi baki ɗaya da cikin kwakwalwar shi da hankalin shi. Ya Allah, dukkan wanda yake da niyyar kuntatawa, Allah ka kuntata mashi. Wanda yake da niyyar yalwatawa, Allah ka yalwata mashi. Wanda yake da niyyar tausayawa, Allah ka tausaya mashi. Wanda yake da niyyar taimakawa, Allah ka taimaka mashi. Wanda yake da niyyar agazawa, Allah ka agaza mashi. Wanda yake da niyyar kawo haske, Allah ka haskaka mashi. Wanda yake da yunkurin kawo sauƙi da rahama, Allah ta'ala ka kawo mai sauƙi da rahama. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara taimakon jagororinmu akan abin da kake so wanda zai zama alkhairi ga al'ummarmu. Ya Allah, ka ɗaukaka tutar musulunci a cikin ƙasarmu ta Nijar da duniya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka gafarta mu kurakuranmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka aikata da wanda za mu aikata a nan gaba. Ya Allah ta'ala, ka kaddara mu cikin 'yan aljanna Firdaus. Ya Allah, ka kaddara mu cikin 'yan aljanna Firdaus. Ya Allah, ka sa ba ɗan wuta a cikin mu. Idan akwai, Allah ta'ala ka goge shi da rahamarka da tausayinka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.